Amma me yasa barazanar shi za ta tsorata ki? Ko kin manta cewa idan shi ya rufe wajen nemo hanyar zai lalata wannan auren?
Ni ma na yi tunanin barazana ce da kuma hargagin da ya saba min. Amma wannan ya tabbatar min ba barazana ba ce, da gaske ne.
Na yi nasarar rushe auren mahaifina da Bilkisu Gaja.
Ka samu wata makama kenan.
Na samu, an kawo min har gida.
Bidiyon da ka ce babu shi, an neme shi a ta an rasa?
Ai yanzu na zama useless a wurinka saboda na daɗe da ganin take-takenka.
Waya sha, me yasa ba kya mun uzuri? Bayan da za yi roƙi alfarma a wurin ki kasa mun ne?
Irin namijin da nake mugun so ne, in ga namiji ƙarfafa irin a bubbuɗe ƙirjinsa ta bubbuɗe, wallahi mugun burge ne yake.
Wallahi Firdausi sai na kashe ta, tunda ita ce ta yi sanadiyyar lalata aure na na Alhaji Dukku. Ba zan ƙyale ta ba wallahi. Ko me za a yi sai dai a yi.
Kisa kuma?
Ni fa nake da ikon kula da lafiyata.
Wallahi na damu da rashin lafiyar da yake damunki. Wallahi duk duniya ba ni da abin da ya fi in ga kin samu lafiya.
Ko kuma burin ka ƙara aure ba? Ai ba ka da wani buri a duniya da ya wuce ka ƙara aure, ka je ka auro wanda za ta dinga haifa maka 'ya'ya garke garke a cikin gidan nan.
Ga yanayin aiki na, kwas ɗin da na ɗauka nake karanta shi ma baya buƙatar irin wannan hayaniyar.
Ina jin sa Alhaji ko ne suke. Ina jin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Bilkisu, inna lillahi, ke da zaki hamdala? Ki gode wa.